Bayan hirar da jaruma Hadiza Gabon ta yi da shahararren jarumin nan wato Lawan Ahmad a shirinta da take na Gabon Rooms, inda take gayyato shahararru da kuma fitattun mutane domin tattaunawa da su bisa wasu al'amura da irin ƙalubalen da suke fuskanta a cikin rayuwa. Inda ta gayyato shahararren jarumi wato Lawan Ahmad, wanda ludayinsa yake kan dawo a wannan ƙadami, kuma kamfaninsa yake ɗaya daga cikin kamfanin da ake kallon fina-finansa wato Bakori TV, inda a nan ne ake wallafa shahararren shirin nan wato na Izzar So, inda Lawan Ahmad ɗin ya bayyana wa duniya cewa dukkan wanda ya ce yana so a daina yin shirin Izzar So lalle baya kishin addinin musulunci. Wanda Hadiza Gabon ɗin ta ƙara maida mai da martani ta ce baya kishin addinin musulunci. Lawan Ahmad ɗin ya ƙara tabbatar mata da eh, lalle baya kishin addinin musulunci, domin kuwa shirin Izzar So da take gani ya riga da ya musuluntar da mutane ba a san adadi ba. Inda ya bayyana haka a kafar sada zumuntar tata wato na Hadiza Gabon ɗin, wanda bayan wannan furci na Lawan Ahmad ɗin da yawa mutane sun ƙalubalance kuma sun ƙaryata shi, inda suka ce lallai Lawan Ahmad ɗin ya shararo ta a wannan shiri, inda suka ce lallai ya ji daɗin AC da kuma daɗin zama a kujera mai laushi ta sa Lawan Ahmad ɗin ya tashi ya shararo waccan ƙarya wacce bai kamata a ce Lawan Ahmad ɗin ya fallo ta ba a yayin da ake gudanar da hira da shi, wadda ya tabbatar da cewa al'ummar duniya ce za su gani. Mutane suna ci gaba da tattauna wannan al'amari ne kuma aka tsinkayi shahararren mawaƙi a arewacin Najeriya wato Aminu J Town ya fito shi ma ya yi martani akan lamarin Lawan Ahmad ɗin, inda ya ce lallai Lawan Ahmad maƙaryaci ne kuma ƙarya yake, inda ya rantsuwa ya ce wallahi Lawan Ahmad ɗin ƙarya yake, domin kuwa idan haka ne ya fito da mutane waɗanda ya musuluntar. Hana ƙarya dai ba za su ce ba a musulunta ba, dole dai wani yana cin albarkacin wani. Amma fa tun lokacin da Allah ya ɗauki ran shahararren daraktan fim ɗin na Izzar So wato Nura Mustapha Waye, aka tafi da karsashin fim ɗin, domin kuwa Nura Mustapha Waye ko babu komai yana da ilimin addini kuma yana da jan hankali wajen rubutunsa. Amma tun bayan da Nura Mustapha Waye ya bar gidan duniya, Ubangiji Subhanahu ya karɓe shi, ba a ƙara samun ci gaba da kuma kallon fim ɗin a matsayin mai kyau ba. Don haka Lawan Ahmad ya tashi ya shiraro ƙarya ne kawai don ya samu waje kuma yana so ya burge mutane. Don haka ya ce lallai idan kana magana cewa shirin Izzar So na kishin al'umma ne, to ka kalli jaruman da suke cikin shirin Izzar Son. Ya ce kama daga mazan har zuwa matan, lallai dole a yi musu wani kallo na waɗanda ba mutanen kirki ba. To ta yaya wanda ba mutumin kirki ba za ka kalle shi a matsayin wanda zai musuluntar da mutane? Inda Aminu J Town ɗin ya ƙara da cewa lallai a duk lokacin fa da aka ji yana surutu ko kuma yana faɗar maganganu akan wasu jarumai ko kuma wasu mutane daban, lallai sun samu sun shararo ta ne kuma sun sauka akan layi. Don haka ya ce matuƙar mutum bai sauka akan layi ba, lallai fa ba fa zai yi shiru da bakinsa ba. Don haka Lawan Ahmad, lallai ka shararo ta kuma ka yi ƙarya, kuma in dai da gaske ne ka nuna mana mutanen da ka ce ka musuluntar da shirin Izzar So. Kuma ya ce kuma ya ƙara da cewa da ka ce baka san adadin da mutanen al'ummar da suka musulunta dalilin shirin Izzar So ba, a ina ka je ka tara gangamin mutane ka musuluntar da su da sunan shirin Izzar So? Wasu malamai ne suka je suka ba su kalmar shahada? Wanda Aminu J Town ɗin maganarsa ta ƙara wa mutane karsashi wajen maidawa Lawan Ahmad ɗin martani a wannan kafa ta sada zumunta, musamman ma a TikTok, inda ake ganin cewa lallai da mutum ya samu dama kawai sai ya zo ya shantake ya sharara wa mutane ƙarya, kamar da yadda ake zargin Lawan Ahmad ɗin ya shararo ta, inda wasu suke ganin cewa ai jaruman shirya fina-finan ma kama daga maza har mata duka 'yan iska ne, ta yaya za ka kalli 'yan iska ka yi musu kuɗin goro ka ce lallai suna musuluntar da mutane, sai dai kawai don buƙatar su. Inda J Town ɗin ya ƙara da cewa da yawa jarumai matan da suke fitowa a fina-finai sun raina addinin musulunci, sannan kuma ba sa ɗaukar addinin musuluncin kamar yadda suke nuna a fim ɗin. Don haka mutane da sun riga da sun gano su, sun san su wane ne, saboda haka babu wata kafa ko kuma wata dama da za a ba wa mutane domin a yi musu ƙarya. Matuƙar kuwa suna raye, duk wanda ya zo ya shararo ƙarya za su fito su ƙaryata shi, kamar yadda dai Aminu J Town ɗin ya bayyana duniya cewa Lawan Ahmad ɗin ya shantake ya shararo wa al'umma ƙarya ne bisa wasu dalilai nashi da yake ganin nashi na karan kansa domin ya burge mutane. Aminu J Town ɗin ya ƙara da cewa lalle Lawan Ahmad, ka fito ka bawa al'ummar musulmi haƙuri akan wannan furci da kai, domin kuwa shirin Izzar So ba abin da yake ƙararwa illa kuɗin da kake samu, illa kuma da ɓata tarbiyya da kuke yi wa 'ya'ya mata da kuma 'ya'ya ƙananan yara. Don haka ya ce lallai wajibi ne ka gaggauta fitowa ka bawa al'ummar musulmai haƙuri, in ji Aminu J Town.